سيدنا ومولانا أغلق من التعينات العينية والخاتم لما سبق منها في علم ذي الجلال. اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أزل أو أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da azumin wannan rana ta Litini 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga watan, wato uku, watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2026. Muna dawowa a cikin wannan cibiya mai albarka, Mu'assasatu Abdul Wahab, don ci gaba da karatu a cikin wato wannan masallaci wanda Alhaji Bala Bello Albabello ya samar don tunawa da mahaifinsa, kuma muna roƙon Allah ya gafarta masa da namu magabatan duka baki ɗaya. Insha Allah za mu tashi a cikin Suratul Arafi, kuma kamar yadda aka sani za mu tashi aya na 190, aya na 194. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
نعم.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. Allah madaukakin sarki ya ce magana akan waɗanda suke kiran wasu wani Allah suna neman ya amsa musu. A baya Allah ya faɗa wato su wanda ake kiran ba ma da su iya kare kansu daga sharri ba, ba za su iya amfanar da kansu ba, balle su kare wani daga sharri ko su amfanar da wani. A nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina, kun ga waɗannan wanda kuke da'una kuke kiransu min dunillahi kuma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne kwatankwacin ku, bayi ne irin ku, ba su ba su isa su zama Allah ba. Ibadun amsalukum fad'uhum, ku gwada ku gani, ku kira su, falyastajibu lakum, ko za su amsa muku, ku gwada ku kira su su amsa muku. Wato ku gwada ku kira su, za ku ga ba za su amsa muku ba. In kuntum sadiqin, in kun kasance da gaske ne to su amsa muku mana. Wato ko dai kun kira su ba za su amsa ba. Ibadun ne amsalukum, ba su da komai, ba su iya ƙarawa, ba su iya ragewa, ba su iya amfanar da ku da komai, bayi ne irin ku. Na'am.
أم لهم
أم لهم أرجل.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم من دون الله ثم كيدون فلا تنظرون.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai su waɗannan da kuke bauta ma ba Allah ba, alahum arjulun, ku duba suna da ƙafafuwa? Ba wai ko kun tura musu ƙafa, kun yi musu ƙafa, za su yi tafiya da ƙafan, ba wai ana nufin ai ba gumaka masu ƙafa ba ne, a'a, masu ƙafan tafiya wanda za a iya tura su, a yi su, a ƙera su da ƙafa, da ƙafafuwa a ga suna tafiya. Ba ana nufin mujarradin hoton ƙafan ba, ko sassaƙa ƙafan ko cura ƙafan, ba shine abin da ake nufi ba. Alahum arjulun, shin suna da ƙafafuwan tafiya irin ma naku da kuke takawa kuke tafiya?
Yamshuna biha, wanda za su yi tafiya da ita. Am lahum aydin yabtushuna biha, ko suna da hannu wanda suke damƙa da hannun, suke kamawa da hannun, suke ɗauka da hannun, suke tunkuɗewa da hannun, suke dafawa da hannun, duk aikin da hannu da yake yi, shin suna da hannu irin wannan wanda yake aiki irin naku nan? Za ku ba su da shi. Am lahum ayunun, ko suna da idanuwa ne wanda yamshuna yubsirun biha, suke kallo da ita, suke juyawa su ga wannan, su ga dogo, su ga gajere, su waiga, su kalli gaba, su kalli baya, da hagu da dama? Ba su da shi. Kawai amsa. Am lahum adhanun, ko suna da kunnuwa ne, yasma'una biha, wanda suke jin zancen ku in kira, suke amfana ko suke sauraron maganan ku in kun faɗa suke ji? Ba su da shi. Duka waɗannan abubuwan guda. To kaga Allah subhanahu ta'ala yana faɗa mu masu bautan wani Allah da sa lura, abubuwa guda huɗu ma da suke da shi su sun fi wanda ake bauta ma din. Su suna da ƙafafuwa suna tafiya da shi, abin bautan bayi da ƙafan da zai tafi da shi. Su suna da hannu suna amfani da shi, suna damƙa da hannun nasu, suka ba su da hannun da za su yi damƙa da shi. Su suna da idanuwa suna gani, amma kuma su abin bautan ba su da idanuwar da za su gani. Kuma su suna da wato kunnuwan da suna ji, su ko abin bautan ba su da kunnuwan da za su ji. Ashe ku da kuke bauta ma waɗannan kun ma fi su, don kuna da abubuwan ma da ba su da shi. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallama, to in haka ne lamarin waɗannan, qul ud'u shuraka'akum, ka ce musu ku kira abin bautan naku da kuke shirkanta Allah da su, to ku kira su, thumma kiduni fala tunzirun, sa'annan ku mun duk abin da ku shirya mun, duk abin da kwa iya shiryawa na kaidi da makirci, to ku shirya, fala tunziruna, kar ku sassauta, kar ku wato takaita duk sharrin da kuka ga za ku iya yi, ku haɗa kawunan ku da ku da wannan gumakan naku, ku haɗu ku yi in za ku iya. Kenan wato dai Allah subhanahu ta'ala yana nuna musu ba za ku iya komai ba, waɗannan wanda ake bauta musu ku ɗin ma kun fi su, ku ne masu taimakon su, ku ne masu wato amfanar da su, in ma da amfanin da za ku yi to ku ne za ku iya amfanar da su, amma su ba za su yi amfanar da kowa ba, haka ma ba za su iya cutarwa ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana faɗin irin wannan ga annabawa da manzanni. Shine zaka ji wani daga cikin annabawan yana cewa wa ajmi'u amrakum summa kiduni jami'an thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qdu alayya wala tunzirun. A can kuma Allah subhanahu wata'ala yana ga annabawa suna cewa mutanensu, ku tattara duk abin da za ku tattara da allolin naku na ƙarya, ku tattara su su gaba ɗaya, ku yo kaina, ku yi min duk abin da za ku yi min, in dai dan in bar wannan ne, to ku ma kirkin ku kar ku tsaya, duk abin da za ku yi kar ku fala tunzirun, kar ku jira, kar ku jira. Me yasa Allah ya ce manzon Allah ya kira su, ya ce kar su kira, kar su jira shi wajen wani sharhi ko makirci? Saboda inna waliyallah.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Na'am.
وهو يتولى الصالحين.
Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna waliyya, ya rasu cikin abin da Allah ya ce manzon Allah ne ya ce ku tattara wannan gumakan naku, ku yo kaina, duk makircin da za ku yi min ku yi min. Inna waliyya, ni waliyina mai jibintan lamarina, wanda na miƙa ma lamarina gaba ɗaya, shine mai amfanar da ni, mai bani kariya, shine Allah, mai suna Allahu. Hal ta'lamu lahu samiyya? Baka taɓa jin mai suna Allahu ba. To shi shine ubangiji na, shine waliyina, mai jibintar lamarina. Alladhi nazzala alkitaba, wanda shine ya saukar da littafi, shine ya sassaukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam da littafi, wato alqur'ani. Wa huwa yatawalla salihin, shine mai jibintar lamarin nagartattun bayinsa. Wato wannan aya ta ko ayoyi sun tattaro, sun haɗu, suna faɗin irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa manzon Allah ya tunkari kafiran duniya bayan ya fanna da ƙwaƙwalwansu da ra'ayinsu, ya nuna musu ba za su iya komai ba, allolin nasu duk na ƙarya ne, su ɗin ma suna da abin da abin bautan nasu ma ba su da shi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana mishi barazana da waɗannan, ya ce to ku gaya musu duk allolin nan ku bar min barazana da su, Ku tattaru gaba ɗaya ku yo kaina in kun isa. Ni ina da majibincin lamari, shine Allah. Shi Allah nan kuma yana iya abu biyu, shine waliyi uku, shine waliyi, shi ya saukar da Qur'ani, kuma shine mai jibintar lamarin bayan Allah. Wannan ayan tana da cikin ayoyin da take nuna ma duk mutum mai imani da Allah, wanda ya kyautata ayyukansa, ya fuskanci Allah da gaske, to kada ya ji tsoron kowa, kada ya ji tsoron komai. Allah nan da ya tsaya cikin lamarin Allah, to shi ko Allah ne zai tsaya lamarinsa. An tambayi wani bawan Allah, wato ya aka yi za ka rasu ka bar ka kwashe dukiyanka gaba ɗaya, ka ƙi tara kuɗi, gashi ka samu shugabanci na duniya duka gaba ɗaya, ta ya za a yi ka ce kuma yanzu kai duk ka zauna ba ka da komai, ba ka tara dukiya, ga 'ya'ya za ka bari? Aka gaya wa Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz ya ce, to ai ni ban da buƙatar tara kuɗi saboda 'ya'yana. Aka ce, saboda mene ba za ka tara musu kuɗi ba? Ga duk halifofin da suka gabace ka sun tara kuɗaɗe masu yawa 'ya'yansu. Sai ce, a'a, ai abin da suka yi sun fahimta su kenan, ni ko ba haka ne fahimta na. Aka ce, to ya lamarin? Ya ce, ɗana kala biyu ne ‘ya'yana, dole su zama ko mutumin kirki ko mutanen banza. Cikinsu ko su zama dukkansu mutanen kirki, ko wani sashen su mutanen kirki, wani sashen su mutanen banza. To dukka waɗannan guda biyun ba wanda ya cancanci ka tara maku. Ba wanda ya kamata in za ka mutu wai dan ɗanka mutumin kirki ne wai ka ce bari ka tara mai duniya. Idan ɗanka ma mutumin banza ne, ba ka buƙatar tara mai duniya. Aka ce, kamar yaya? Ya ce, to ɗa dai da ya zama mutumin banza, in ka tara mushi dukiya, ko bayan ba ka na aikin banzan zai, ka taimake shi akan aikin banza ne. To aka ce, ɗa na kirki fa? Ya ce, ɗa na kirki ma bai buƙatar tara kuɗi. Ɗa na kirki ma idan ka ce za ka tara mashi kuɗi, to kaman ka raina wato abin da alƙawarin Allah ne. Allah ne ce, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah ya ce duk wani mutumin kirki to shi zai binci lamarinsa, shi zai jibinci lamarinsa. To kana da ɗa na kirki, baka buƙatan tara masa kuɗi, don alƙawarin Allah, Allah ya ce zai jibinci lamarinsa. Kai kuma kaman ka ce baka yarda da na Allah ba ne, bar kai naka. Kaman ka raina na Allah ne, ko kuma Allah ba zai yi ba sai ka taimaka masa. In ko ka yarda da Allah zai iya yi, alƙawarin Allah gaskiya ne, baka buƙatan ka sha wahala don ka tara ma 'ya'yanka na kirki dukiya, domin Allah ya ce shi zai tawallin lamarin salihan yaran salihan bayinsa. Mutumin banza kuwa kowa ya yi ittifaki ya yarda tara masa dukiya zai taimaka shi ne wajen aikin banza. Sai daga shi kaga masu wahalan sun tara ma 'ya'yansu dukiya ba su da lissafi ne, rashin lissafi ne, rashin fahimtar Allah ne da gane wane ne Allah. Duk wanda ya gane Allah, ya fahimci Allah da kyau, to baya buƙatan ya ce yau ‘ya'yansa za su shiga wahala bari ya tara masu dukiya. In ‘ya'yanka mutanen kirki ne, Allah ya ce nashi ne, ka bar mashi kayan shi, shi zai riƙa abin shi. In mutanen banza ne, baka buƙatan da wahalar tara dukiya, ka bar mu mutumin banza ya aikin banza, ka je lahira ana tambayan ka akan ya ka tara dukiya, ka bar shi aka yi aikin banza da shi. Ashe kaga wahala ɗan adam Allah ya yi shi da wahala ne, da son sai ya wato wahalar da kanshi, ya yi wahala wa kanshi, wai kuma ya wahala wa ‘ya'yansa, ya yi wahala wajen tara dukiya don ya amfana, ya kuma yi wahala wai don wajen tara wa ‘ya'yansa dukiya wai don su amfana. Shi kan ɗan adam ɗin nan mai irin wannan tunanin, wallahi lissafi ya kuce masa, ba yi da wani buƙata. Sai shi ma da zai kalla da kyau, ba baban shi ne ya sha wahala ya tara masa dukiyar da ya gan shi a cikin ta yau ba. To su ma ‘ya'yan ya ba su, wanda ya bashi yana nan, yana nan, yana tare da su, sanda ya so ya ba su zai ba su. Kuma duk ƙoƙarin da zai iya tara musu ba zai taru ba, ba zai riƙu a hannunsu ba sai idan Allah ya so ya riƙa musu. Kullum abin na bani mamaki, mutum ne ƙwara ɗaya yana da dukiya, ya ta tara dukiya, ya ta tara dukiya, ya mutu ya ba su, har ya bar ‘ya'ya 20 ko 10 ko 20 ko fiye da haka. Wai sai kaga ana tunƙaho ana cewa yaran nan za su samu kuɗi, wani kuɗi za su samu? Bayan ubansu shi shi kaɗai ke tare da duka kuɗin, har ya mutu bai bar neman kuɗi ba, bai ishe shi ba.
Sai su yanzu bayan su 20 da wani abu ko 30, wai an raba musu, a ce za su samu kuɗi. Wani kuɗi za su samu bayan ubansu da ke da duka dukiyar dunkulanta gaba ɗaya, har ya mutu bai bar neman ta ba, ba ta ishe shi ba shi kan kanshi? To su yanzu su 20 ko 30 an raba musu, ta yara za ta ishe su? Ai ba za ta taɓa ishen su ba. Saboda haka nan mutane su daina yaudaran kansu. Duk yadda ka dinta za ka tara ma 'ya'yanka dukiya, ba za ka tara abin da zai ishe su ba, dan raba musu za a yi. Kai ɗin kuma a duka dukiyan taka ce haka bar duniya ko bai ishe ka ba, don baka bar neman ta ba. Saboda haka nan ɗan adam ya bi Allah, ya yi tabo ‘ya'yansa tarbiyya mai nagarta, shine wajibin shi, ba ya tara musu dukiya ba. Da yawa mukan tsallake abin da ke wajibinmu, mu je mu shiga haƙƙin Allah. Ba da dukiya da yin arziki na Allah ne, amma kai naka shi ba ‘ya'yanka tarbiyya su zama nagartattun bayi. In sun zama nagartattun bayi, ka mutu ka bar su hannun Allah. Allah ya ce nawa ne. Wa huwa yatawalla salihina, shine mai jibintar nagartattun bayi. Amma in aka mutu aka bar su ‘yan banza, sun faɗaɗɗu, ‘yan shaye-shaye, ba ilimin addini, ba tarbiyyan addini, ba ilimin, ba cikakkiyar tarbiyya da natsuwa, ai duk dukiyar da aka bar musu aikin banza ne, zai taimake su wajen aikin banza ne kawai. Saboda haka nan ya kamata ɗan adam ya dawo ya makan shi karatun ta natsu. Duk dukiyar da zaka samu, ka tara ta ne don yin ma 'ya'yanka tarbiyya, ka tara ta ne domin inganta tarbiyyar 'ya'yanka, ka bar su akan turban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, ba ka tara dukiya don ka bar musu ba. Tara dukiya don ka bar musu, duk wannan baya zai amfani su komai ba, sai bala'i, sai musiba kai ma a gare ka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya saukar mishi da irin waɗannan ayoyin da yawa. Ire-iren su sune wallahu ya'simuka minan nas da muka karanta a baya can. Allah subhanahu ta'ala ya ce manzo Allah sallama, wallahu ya'simuka minan nas, ba mai iya cutar da kai ya Rasulullahi. Duk wanda ya taso maka ya ce zai cutar da kai, to Allah ne garkuwanka, Allah ne kariyanka. Kaman yaya Allah ne garkuwanka? Allah shi da ana kare manzo Allah sallama a baya. Mutane manzo Allah yana wuri sai su zo su tsaye da shi, su kare shi, su tsaya suna masa gani. Sai Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, duk mai neman cutar da kai, Allah ne garkuwanka, Allah ne kariyanka, ya Rasulullahi, ka rabu da kowa. Daga nan sai ce duk masu gane shi kowa ya kama gaban shi. To a nan ne fa wasu kafirai suka yi nazari, suka ce eh, wannan fa ba ƙarya yi ba, wallahi annabi ne da gaske. Yadda duk mutanen ƙasan nan suke ƙin shi, ya kori masu masa gadi, ya zauna shi shi kadai, wallahi in yana yaudarar wasu ba zai yaudari kanshi ba. In ba dan ya san lallai akwai Allah ba da gaske zai kare shi, wallahi ba zai zo ya ce su tashi su tafi, domin ya san neman ran shi ake yi. In ko mutum zai yaudari wani, to ba zai yaudari kanshi ba. Ba zai ce su watse ba, ya san gobe kuma za a iya farmashi. Lallai akwai Allah ko da ke kare shi. Sai da haka Allah subhanahu ta'ala a nan ma ya gaya musu cewa ku ce maka ce masu sun makidu ni jami'an fala tunzirun, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba. Ne ina da Allah, shine waliyina, shi ya saukar mini da littafi, kuma shine yake jibinta duk nagartattun bayi, ba wai ni kadai ba, gaba ɗaya na.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
والذين تدعون من دون الله لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina tad'un, waɗannan wanda kuke zuwa kuke roƙon su, kuke kiran su, kuke ta roƙon su, kuke so su yi muku wani abu kuma bayan Allah, to ba za su iya muku komai ba. La yastati'una nasarakum, ba za su iya taimakon ku ba, wala anfusahum yansurun, ba ma za su iya taimakon kansu. Wato dai kamar an ce la yastati'una nasrakum wala yastati'una nasra anfusihim wala anfusuhum wala yastati'una wala yansuruna anfusahum kenan. Ba za su iya taimakon ku ba, ko ba za su iya taimakon kawunan su ba ma, bar ma taimakon naku, su taimaki kansu ma ba za su iya ba. Shi yasa ake son bawa ya zama mai tsananin imani da tauhidi da Allah subhanahu wataala. Wannan abin shirka ne babba, amma kuma akwai wasu abubuwa da mutane suke yi, suna ganin su kaman wasa, amma su ma ƙanana ƙananan shirkoki ne. Lokacin da mutum yake jin cewa su wane za su iya samun hannu, su wane za su cutar da ni, su wane za su mun kaza, ya manta da Allah.
Wanda zai miƙa lamarinsa ga Allah ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan shine matsala. Ka manta da Allah kai tunanin cutarwar wasu, ka manta da Allah ka ce ni yanzu in wani bai mun ba inda zan samu, in wani bai bani ba na rasa gaba ɗaya. Allah kuma fa shi ma wannan rangwame ne a cikin tauhidi, wato rashin cikan tauhidi. Wanda tauhidinsa ya cika, duk wanda ke bashi, in yana bashi sau 100, wallahi tallahi na 101 ma ba zai tuna da shi ba, shi da Allah yake tunawa. In ya ga ya bashin, ya san ya bashi da yardan Allah ne, Allah ne ya bayar ta hannun wani, zai masa godiya ne saboda zahirin Allah ya aiko ta hannunsa, to amar godiya saboda hannunsa Allah ya aiko. Amma ko ba ta hannunsa ba, Allah na nan zai bayar. Amma irin yadda ko haka kuma cutarwa, wanda duk yake zaton su wane ne za su cutar da shi, su wane za su yi mai kaza, duk wannan rangwame ne, rashin cikan imani da tauhidi. Wanda ke da cikan imani da tauhidi yana ganin ba wani albaru ba annafi'u illallah, la darra wala nafi'a illallah, ba mai amfanarwa ba mai cutarwa sai Allah. In cuta ta zo daga Allah ne, albaru ne. In amfanuwar ta zo daga annafi'u ne, mai amfanarwa, shikenan. Shi yasa da yawa abubuwan da muke karantawa, muna karanta su mu zauna mu ta jin carbi, mu ta wurdi mai tsawo, mu ta wurdi mai tsawo, mu ta addu'o'i, mu ta wurdi, amma mafi yawancin su zikiri muke, ambato muke, muna da ladan zikiri ne a baki, amma tasirin abin sai kaga yayi mana karanci. To me yasa? Saboda harshe muke faɗa. Su kuma magabata kafin su faɗa da harshe, sai nafsu ta faɗa, sai ruhu ya faɗa, sai kuma ƙalbu ya faɗa, sannan dukkanin jikinsu ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sa'annan sai ƙwaƙwalwansu ta ɗauka, gabansu kuma ya yi aiki da abin nan da dukkanin sassan halittansu ya faɗa, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma mu kuwa harshenmu ne kada ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa su lokacin da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil so ɗaya, sai Allah ya biya musu dukkanin bukatu gaba ɗaya guda huɗu. Mu ko kullum za mu ja 440, a 500, 450, mu ƙara jan wata 450 ɗin, amma mu ne muka fi kowa tsoro, mu ne muka fi kowa fargaba, mu muka fi kowa canfi, mu muka fi kowa rataye cewa ai wani zai jefe ni, ai wani zai samu hannu, ai su wani sun, duk mu ne muke da wannan. Su ko da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, gaba ɗayansu tun daga zuciyarsu da ruhinsu da kalbinsu gaba ɗaya sun fuskanci Allah ne, gabansu ba wanda suke kalla sai Allah, ba su jin komai, suna ganin Allah da gaske ya isa musu, don haka ba su ga kowa ba. Yasa da suka ce wallazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imana. Lokacin da aka tsoratar da su, sai imani da Allah ya karu musu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me ya faru da suka ce hasbunallahu? Kafa ɗaya suka ja su. Qur'ani sai ya ce kawai sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, amma barka ji abin da suka samu: fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka samu ni'ima daga wajen Allah, wa fadlin, suka samu falala daga wajen Allah. Abin da suke jin tsoro ko ake tsorata su da shi, lam yamsashum su, cutarwan ba abin da ya same su. Wa tabu Ridwan Allah, suka samu tafiya, samuwa a tafiya ga ina? Yardan Allah. Amma mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, gaban mu na ta ras ras. Ai wanda ya ce hasbunallahu, wallahi bai kamata ba gaban shi ya faɗi ba. Ya kamata lokacin da ka ce hasbunallahu, to ka gama tsoron wani, kuma ka gama jin kowaye a zuciyarka zai iya sadar da cutarwa zuwa gare ka, saboda ka riga ka dinganta lamarinka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ka ganin wani halitta yana da wani kowane irin tasiri a ciki. Yanzu kaman kafet ɗin masallacin nan ne, kaman waɗannan abubuwan ne da katakan nan, ka san duka ba wanda ya isa ya motsa daga cikinsu, daga inda yake, sai in wasu masu ikon su motsa su sun zo. To haka za ka ɗauki bayi gaba ɗaya, ba wani wanda ya isa ya taɓa ya motsa ko da wani abu na ƙasa da sakan, sai mai motsa shi ya so ya motsa shi, shine Allah. To ka tattara lamarin ka ba mai remote control din, to ya wannan din zai motsa ka? Ya wannan din zai tsorata ka? Ai ba zai tsorata ka da komai ba, saboda ka ba mai shi lamarin komai. Shi ko bai da kan shi, juya shi ake, sai yadda aka yi da shi. Sai in aka tada shi ya tashi, in aka motsa shi ya motsa, in aka zaunar da shi ya zauna, in an miƙar da shi ya miƙe, in an tafiyar da shi ya tafi, in an kwantar da shi ya kwanta.
Shi bai da komai ɗan adam. Akwai mai shi, mai shi ɗin shi ne ke juya, shi ne Allah subhanahu wataala. To dan me zaka ji tsoron sa ga Allah kuma ka ce ka miƙa wa lamarin ga Allah? To amma ina sadaka hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan na bani misali ne ita, haka duk sauran zikiri. Mun ce astaghfirullah so ɗaya ta isa zunuban gaba ɗaya, ba wani zunubi da ya saura. Amma astaghfirullah nan namu, astaghfirullah nan namu, wai daga ina ya taso kuma zuwa ina? Shi ne inda tabbai ya taso daga can faifan kokon zuciyarmu, ya biyo ruhunmu, ya taho zuwa nafsu, ya zo harshe, gabanmu ma suka amsa cewa astaghfirullah. To nan ne inda matsalar take. Da muka ce la ilaha illallah haka ne, da muka ce subhanallahi haka ne, da duk irin wannan yasa wasu bayin Allah da suka kai inda suka kai, su ko salati suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin su kai adadin sun ga manzon Allah ya bayyana musu. Saboda su da gaske annabin suka yi wa salati, tun daga zucinsu har gabansu gaba ɗaya zuwa harshen su, annabin suka yi wa salati. Salatin daga can ya fito, daga kulliyar su ya fito. Saboda sai manzo Allah sai shi mushahadan sai duk awwalin wal akhir. Haka nan akwai wani bawan Allah cikin magabata a ƙasar nan, ya ce shi tun da suke ga addu'a ba su bai taɓa yin addu'a da ya wuce adadin damdanmu ba, bai taɓa wurdin da ya wuce damdam. Wani babban shehi ne cikin a ƙasar nan, ya ce shi duk wurdin da zai bai taɓa sama da 4444 ba, ba ce sai buƙata ta biya. Ƙololuwan da yake wataran in suka yi aikasha 1111 ma ya biya. In aka matsa ya ce da an zo 1400 dole buƙata kawai nan za a tsaya, buƙata za ta biya. Shi bai taɓa wurin. Amma mu ne za mu yi wani abu miliyan guda, muna nan muna ta kallo yaya lamarin yaya ni miliyoyi ma. To ai asalin yadda su suke faɗa ne ba yadda muke faɗa ba. Mu muna faɗa, muna zikiri, muna samun ladan zikiri, amma sauran gabanmu daga zuciyarmu ba haka al'amarin yake fito ba. Inda matsalar bambancinmu da su kenan yake. Su suna faɗa ne da gaba ɗayansu, mu kuma muna faɗa ne da harshen mu mafi yawanci kawai. Su ko da kulliyarsu suke faɗa. Duk wani gaba ta jikinsu, ta zahiri da ta baɗini, tana faɗin wannan zikirin da kaji sun faɗa a bakinsu. Yasa in kaji sun ce la ilaha illallahu, wallahi sai su ci su a kunnunsu kamar duk abin da ke wajensu ma ya amsa ya ce la ilaha illallah. Sai su duk jama'a su suna amsawa la ilaha illallah a tare da su. Kai ne ba za ka ji ba, amma mu kuwa mun faɗa za mu ji mu kaɗai muka faɗa. Su ko in sun ce la ilaha illallah, saboda yadda suka kai matsayin faɗin la ilaha illallah, sai su ji kamar duk halitta ma da ke kewayensu tana faɗin la ilaha illallah da faɗin su la ilaha illallah. To saboda haka nan shi yasa ake son bayi su matsa, su ƙara tafiya cikin Allah har su kai su samu nasu irin rabon cikin wannan kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوكم وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. وإن تدعوهم يا رسول الله، idan ma ka kira su zuwa huda, zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba za su ji ka ba, sun riga sun nisa cikin bata. Wa tarahum yanzuruna ilayk, zaka ga suna dubi zuwa gare ka, wahum la yubsiruna, ko ba sa ganin ka, ai la yubsiruna ka kenan. Sai haka aka yi hazafin masu mafa'uli din, wahum la yubsirunaka, zaka ga suna dubi zuwa gare ka amma ko ba su ganin ka, suna kallon ka, suna kallon ka da idanuwa, amma kuma ba sa kallon ka da idanuwar ko da dubi na nubuwa da duba na risala. Ba sa kallon hasa'is ɗin haske da Allah ya zuba a tare da kai. Wannan abin Allah ya sha makance shi da idanuwansu, ba za su gani ba. Gashi sun kalle ka amma ba su ganka ba. Shi yasa da yawa kafirai ba su ga annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka kafirci. Duk wanda ya ga haqiqatul muhammadiyyati to sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma duk wanda Allah bai nuna masa a haƙiƙar muhammadiyya ba, da anwarin muhammadiyya, anwarin zatin Muhammadi, hasken da ke kimshe a cikin jikin zatin manzon Allah, Allah ya haramta mutum wannan ganin, to wallahi ba zai imani ba. Amma da Allah zai nuna wa mutum haske, cikakken hasken da ke ƙunshi a zatin Muhammadi, A haƙiƙanin zatin sayyidul awwalin wal akhirin, wallahi sai yayi imani da Allah. To shine ana Allah ya cewa ba su ga wannan hasken ba ne, ba su ga wannan hususiyar ba. Allah ya sha makance su da wannan, sai su kalle ka amma ba su ganka ba, su kalle ka ba su ga hasken da Allah ya zuba a naka ba, ba a jikinka ba, su kalle ka ba su ga girman nubuwar ka da risalar ka ba, ba su ga mu'ujizar ka ba, duk abin da Allah ya baka nan ba su gani ba, saboda Allah ya kare su, ba za su gani ba. Shine nan akwai diddun bidid, an kalla kuma ba a gani ba. Kaga baka taɓa jin irin wannan bayanin ba. Ka'ida an kalla abu to za a ga abin. To shi manzon Allah an kalle shi amma ba a gan shi ba. Gashi an dubi zuwa gare shi, idanunsu ba makafi ba ne, sun kalle shi da idanuwansu amma ba su gan shi ba. Yanzuruna ilaika la yubsirun, suna kallon ka, suna ta dubi zuwa gare ka amma ba su ganka ba. Kuma ya Rasulullah, ya ba su ganka ba? Ai na wani tabi'i ne ko Uwaisul Qarni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce wa aka ce masa a zo, ya ba da labari, ya ce wa Sayyidina Umar, Sayyidina Ali da dai wasu sahabbai, ce musu akwai wani Uwaisul Qarni zai zo. Ya faɗi siffofin shi, ya ce ai wani mutum ne wanda yake da bai da lafiya a da, yana ciwon barasu ɗin nan, irin ciwon nan da jiki yake yi kamar ɗayewa na ƙuna ƙuna, jiki dai wani fau ɗin nan. To irin wannan ciwo ciwo ne da aka saba ba a cika warkewa ba. To shi Allah ya warkar da shi, kuma duka jikinsa ya warke, amma da in dai daga hannunsa ne can ƙasan hamatarsa za a ga wani ɗan alaman kamar shaidan kwabo haka, daidai nan ne kaɗai bai warke ba. Shikenan sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi zai zo daga cikin mutanen Yaman. Sayyidina Umar ya nemi zuwan shi. Kullum mutanen Yaman suka zo, ya ce a cikin su akwai uwar Uwaisu? Su ce a can dai. Wata ran ya ce a cikin ku akwai uwar? Suka ce ba Uwaisu, amma akwai wani Uwaisu, amma ba shine wanda zaka nema ba, dan shi ba wani shahararre ba ne, ba wani wanda aka san shi ya shahara da ilimi ko karantarwa ba ne, ba wani mutumin da yake da wani girma ne ko matsayi cikin al'umma ba, hasali ma mai kiwon tumaki ne, ga mutane suna bin shi. Sai ce ku dai kira mun shi. Waisu ne ba daga ƙarni ya zo ba? Ka ce to ya zo. Kai ne Waisu? Ya ce suna na Uwaisu. Daga ƙaran? Ya ce daga ƙaran. Kai ne ba kai ne wanda Allah ya baka ci ya sa maka laluran ciwo iri kaza ba, duka ka warke kaza? Ya ce ba kana da mahaifiya ba kaza kaza, kai mata biyayya waje kaza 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 kaza? Ya ce eh. Ya ce to manzon Allah kai ya gaya mu in neme ka in ka neman addu'a. Sahabi ya nemi tabi'i yi masa addu'a. Shikenan sai ya masa addu'a, sai ya masa addu'a. An ce cikin abubuwan da ya faɗa masa a wasu daga cikin ɓangaren hikayo, ya ce wai ku kun ga manzon Allah ne? Suka ce ai Musa ban ne mun ga. Sai ce Allah ku ga manzon Allah, kun dai ga inuwan manzon Allah. Ce kun dai ga inuwan manzon Allah. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga manzon Allah hakikani shine Allah da ya halicce shi. Amma duk sauran sahabbai da wanda duk suka ga manzon Allah gaba ɗaya, suna ganin manzon Allah ne gwargwadon kadarin da Allah ya so su ga manzon Allah a wannan kadarin, iyakar ta kenan. Shi yasa sai ya ce kun dai ga inuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun dai ga inuwansa, amma haqiqatul muhammadiyya a ba wanda ya santa, ba wanda ya iya wato karaɗe iliminta sai Allah mahaliccinta shi kadai. Saboda ku dai kun ga inuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Uwaisul Qarni kenan, shine aka ce afdalu tabi'i, shine mafifitan tabi'ai. Ya zo a cikin sharhin Muslim na Imamun Nawawi, ya ce afdalu tabi'i na Uwais, da ya zo cikin yana magana akan abin nan can ko akan ashratu sa'ani ko kaza. To ya kawo ne wannan wato hadisi cikin wannan sharhi na nashi da yama wato yama sunan yama Sahih Muslim. Saboda yan uwa, wannan shine ke nuna maka haƙiƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Asalin akwai wanda suka dube shi ba su gan shi ba, sun kalle shi ba su gan shi ba, kafirai kenan. Akwai wanda sun kalle shi, sun ga wani sashi cikin wato ƙadarinsa da haskensa, amma ba su isa su karaɗe haƙiƙatul muhammadiyya da sani ba. A'a, kowa zai gani ne abin da Allah ya kaddara ya gani na haske da darajar manzo Allah sallama. Shi yasa su ma sahabban suka zama ba mataki duka iri ɗaya ba, ba duka matakin su iri ɗaya ba. Matakin sayyidina Abubakar Ya sha bamban da na wasu. Matakin Sayyidina Ali ya sha bamban da na wasu. Matakin Sayyidina manyan sahabbai ya sha bamban da na wasu. Za ka gani a lokacin da kowa yake mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi ta yadda yake mu'amala da shi. Matakin Sayyidina Umar ya kawo rabin dukiyar shi, kaga matakin shi kenan. Matakin Sayyidina Abubakar da ya kawo dukiyar shi gaba ɗaya, shi yana ganin manzon Allah ya cancanci a tafi yaƙi da shi kuma a bar shi a gida wa iyali. Me ka bar ma iyali? Ka ce manzon Allah, Allah da manzon Allah. Shi haka ya kalli manzon Allah sallallahu. Umar kuma yake ganin bari ya raba dukiyar ya ba da rabi ya ɗauka. Matsayin Sayyidina Ali ka duba, ana neman ran Annabi sallama ya kwanta a shimfiɗa, a zo a mene ran shi a matsayin ran manzon Allah sallama, a yi ta'addanci da ita ta zama fansa ga ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sadaka kowa da matsayin da Allah ya ije shi, kamar yadda Allah yake gaya wa annabahum darajatun inda Allah, to haka dukkanin mutane su kuma gwargwadon yadda ka ɗibo a cikin manzon Allah, gwargwadon matsayinka a wajen Allah. Allah bai da wani inda ya ije bawa, gwargwadon yadda bawa ya gane Annabi, ya bi Annabi sallama, ya kaddara Annabi sallama, to haka matsayinsa yake a wajen Allah. Gwargwadon yadda ya ƙasa a nan, to gwargwadon yadda ya ƙasa a wajen Allah. Gwargwadon yadda ya sama a wajen manzon Allah, gwargwadon yadda ya sama a matsayinsa a wajen Allah. Wannan shine, babu bambanci, ba wani abu saɓanin wannan. Na'am.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa 'anil jahili. Allah ya ce ya Rasulullah, khudh al-afwa, kai afwa, ka karɓa afwa, wato dai kai rangwami, kai afwa, wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawan aiki. Ka gani, wa a'rid anil jahili, kuma ka kauda kai ga masu wauta, wanda ka gansu su yan wauta ne, to ka rabu da su. Shi yasa ko mumini ba a son ya zama mai kallon masu wauta, dan Allah yana siffanta muminai ma da cewa ba sa kallon alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Su waɗanda suke tafiya a doron ƙasa kawai ba su kallon komai, haunan cikin natsuwansu, cikin tadabburi cikin lamarin Allah. Idan jahilai, a nan jahilai ana nufi masu wauta, kafirai ne ko wawayen musulmai ne, in sun masu magana shikenan sai su ce salama, su ba sa rama faɗan da aka yi da su. Yasa an kaga mutum yana tare kai shi faɗa, to yani hankalinsa ne ya samu ragowa. Amma idan hankalinsa na da zurfi, matsayinsa ya kai inda ya kai, bai kamata ya tare kai shi faɗa ba. Irin wannan in sun maka, sai ka ɗauke su daga cikin jahilun. Wallahi shine idza khatabahum aljahiluna qalu salama, ce musu salama, ka musu dariya, ka ɗaga musu hannu ka wuce. Domin shi idan tauraro ko wata ya fito, kare yana ƙasa yana haushi, bai ma san yana yi ba, bai da alaƙa da shi, ba zai iya tsalle ya fito shi ba, ba zai iya cizonsa ba, ba abin da zai iya masa. In ya ma sauko daga sama ya zo ya tanka kare, to ya wulaƙanta kansa ne, ya tozartar da kanshi ne. Baka taɓa ganin wasu wata ko tauraro ya sauko faɗa yana faɗa don me kare yake haushi ba. To haka ya kamata manyan mutane masu hankali da basira su yi wa ƙananan mutane, wawayen cikin mutane, su yi gaba su ƙyale su, su ci gaba da abin da suke. To Allah subhanahu ta'ala yake ga manzon Allah, khuzil afwa, ka karɓi afwa, ka yi afwa wa mutane, wa amur bil urfi, ka kuma yi umarni da kyawawan ayyuka, kuma wa a'rid anil jahili, jahilai masu wauta, wawayen mutane, ka bijire kai ko in kula da su, ka ci gaba da harkokinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba tare maka kansa faɗa ba, bai taba cewa dan me aka ce masa kaza ba. A sai dai in an ce Allah ya kare masa, amma shi bai taba cewa ba. Amma annabawan Allah su suna kare ma kansu ko in an ce musu kaza su ce abu ba kaza ba ne, an ce musu fi dalalin su abu laysa bi dalala, an ce musu fi safa ya ce laysa bi safatu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce mishi majnun ba zai ce komai ba, saboda Allah ya ce mishi a'rid anil jahil, waɗannan wawayen ka rabu da su, sai dai shi Allah ya kawo aya ya ba su amsa. To a nan Allah subhanahu ta'ala yake tabbatar wa manzon Allah sallallahu da irin wannan, wa imma yanzaghannaka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan, idan shaytani ya zo ya kawo maka wani abu nashi na kaidi wanda yake so ya ruɗe ka, Fasta'iz billah, ka nemi wato kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala, innahu sami'un alim. Lallai Allah shine sami'u, mai ji, kuma alimun, masanin komai. To Allah subhanahu wa ta'ala nan yana magana da manzon Allah, amma yana nufi da al'ummarsa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Saboda shi shaitan ba yi da innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalu. Baya iya samun rinjaye ga mu'minai, balle ya samu wani rabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya samu. Amma yana iya dan matsowa mumini dan kaɗan. To shi aka ce in ya dan matso maka, ya dan nemi ya fici wani rabo daga gare ka, to kai maza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka sake koma. Shine idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idahum mubsiruna. Idan wani abu na shaitan ya dan manno musu, sai su gane, sai basira su ta dawo kansu. Wannan abin da za mu yi to kaidin shaitan ne, sai su bari. Wannan abin da aka zo aka yi faɗa mana, kar mu hau kai shi, kaidin shaitan ne. Suna kan hasken Allah. To haka ake son waliyai, irin wannan na iya zuwan musu. Wani abu ya fito, ba shine faɗo da Abdulkadir Jilani ba, yana ta ibada, yana ta ibada, haske ya cika ko ina da ko ina. Ya ji an ce kai bawa mu Abdulkadir, haske ya cika ko ina, yana cikin tsawon duhun dare, ko ina yana gani. Kai bawa mu Abdulkadir, ka bauta mana iya bauta, mun gafarta maka, aljanna mun baka ita kyauta, duk abin da muka haramta wa bayi mun halasta maka daga yau, duk abin da muka halasta musu, ai duk abin da muka ce musu haramun ne, yau kai halas ne a wurinka, duk abin da muka daura musu na salloli da wajibai, yau mun ɗauke maka, ka zama intaccen bawa a wurinmu. Kaga shaidan ya mutso ko? Sai bai hau dokin ba saboda hasken Allah. Idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, sai tuna wannan ba Allah ba, Allah ba ne, wannan ba yardan Allah ba ne. Sai ce ihsa ya la'i, kauce ka bani waje ya tsinan nan bawa. In ba tsinan ne ba, wanda zai faɗi wannan magana. Allah bai taɓa ƙulla abu a harshen annabi ya warware a harshen waliyi ba. Allah ne ya ce mana sallah, manzon Allah ne ya ce mana Allah ya ce sallah wajibi ne, ya ƙulla wannan wajibcin da farallantuwan akan harshen annabi. Ya ce mana zina, caca, waye haramun ne. To tunda annabi ya ƙulla wannan, ba wani wali da isa Allah ya warware a bakinsa, bai isa ba. Duk abin da Allah ya ƙulla a harshen annabi, to ba wani wali duk girmansa da ya isa ya zo ya ce kuma yau wannan abin Allah ya warware a wajensa. Da wannan hujjar kawai ya rusa shaidan. Kaga tazakkaru, sai ya tuna wannan abun ba zai yi wa samu matsayi ba, wani matsayin da zan kai, wannan ƙarya ne kawai, wannan ba matsayi ba ne, matsayi ne cikin bata. Wannan haka ake son bayi. Amma wasu da kan shi Iblis ne ya ce mun halakar da mutane da yawa akan wannan da irin wannan abubuwan. Saboda haka shi yasa ake son bayi su ƙara kusantan bayin Allah, su ƙara kusantan Allah subhanahu wata'ala, domin kaidin shi ɗan tana da yawa. Wani malami ya rubuta littafi wai Talbisul Iblis, Ibn al-Jawzi, ba Ibn Qayyim al-Jawzi ba ne, Ibn al-Jawzi, ya rayu a ƙarni na biyar na shida haka, shekara 600 da wani abu haka ya rasu na hijirar manzo sallallahu. Yana faɗin makircin hanyar makircoci na shaidan. Shaidan yana da hanyoyi da yawa da yake sun halakar da mutum. In yayi yayi ka bar ibada, ka ƙi. Yayi yayi ka rage, ka ƙi. Yayi kai kaza, ka sa riya, ka ƙi. Yayi duk yanda za ka yi kai, ya ƙi. Ya kawo maka riya, ka ƙi shigar da ita. Ya kawo maka kasala, ka ƙi yadda. To sai ya koma shi, wannan ibadan da kake ai nafila ne, to ya zan yi in fifita mashi nafilan nan akan farilla? Kawai shikenan, ba ka ce sai ka yi ba, to sai ka ji cewa wannan nafilar ta fi farilla. Sai ka ji in kana wurji kawai gara ka bari rana ma ta fito ba komai, ka yi sallar asubahin daga baya, sai ka diki adadin ka, kaga shikenan. A rana ma ta faɗi, da asar ɗin waye daga baya, ai ba komai. Wannan yana cin talbisin Iblis, hanyoyin da Iblis yake bi ya dinga sa wa mutane abin da kake na alherin, to sai ya ɗaukaka shi kan abin alherin da ya fi wannan a wurinka. Sai ka ji cewa ai farilla ma ba ta da wani kima, ai me wani sallah asar, me wani la'asar, wannan kawai na wani wasu majubai ne, wani kaza. Kawai muka yi zikiri ma ya isa, kawai muka yi salati ma ya isa, in kawai wani masu majubai ne sallan azhar da la'asar, shikenan. To ya samu abin da yake so. To irin waɗannan abubuwa duka talbisin Iblis. Shi yasa ɗaya daga cikin waliyai ya ce, idan da Allah zai baka dama, ka ji fa da kyau, ka je ƙololuwan, wato ƙololuwan maƙadi sidiƙin, Ka je kana ganawa da Allah a maq'ad sidiqin, kana cikin bauta da Allah, sai ka ji an kira sallah a nan, sai ka ce ya Allah, to ka kira ni, ka jira ni ina zuwa. Kana ganawa da Allah, sai ka ji mai kira sallah a garinku a ƙasa ya kira sallah, sai ka ce Allah, ka kira ni, zan amsa kiranka, zan je in dawo, zan je amsa kiranka in dawo. Ka bar ganawa da Allah, ka zo kai sallan azhar ko la'asar ko maghrib ko isha ko subu, sai ka koma ka je ka ce ma Allah, Allah, na dago daga wajen ganawa da kai, gashi kuma na zo kuma don ganawa da kai. Sau da wancan ganawan da kake da Allah ba na wajibin ka ba ne, wannan azhar da la'asar shine na wajibin ka, shine kawai. Ka je ke ta gana, kana ganawa da Allah, to ai wannan ba na wajibi ba ne. Sai mai kiran sallah ya kira na wajibi, to ka bar wancan ganawa da Allah, ka dawo ka gana da Allah subhanahu wataala na wajibi, sannan sai ka je wancan na falala ne. Wannan cikin falala ne Allah ya baka dama ka gana da shi, amma ga na wajibin ka. To saboda wannan dole ne al'ummar musulmi su rinka bambance shi, musamman irin wasu abubuwa da suke shigowa cikin al'ummar mu. Allah ya datar da mu, Allah ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, dan Allah, me hukunci wanda ya mutu gwamnati na bin shi bashin kuɗin da
Mun amsa ai jiya. Eh, da yake baka nan ne, sai ya je ya biya, sai a je ya biya mashi. Ai bashin gwamnati ai bashin al'umma ne.
Assalamu alaikum. Dan Allah malam, menene farkon halitta tun lokacin da ba a gama ba?
Da duk shekara kullum sai an yi magana. Farkon halitta kala biyu ne. Akwai farkon halitta a alamin mulki, akwai farkon halitta a alamin malakuti. Farkon halitta a alamin malakuti shine hasken manzon Allah. Farkon halitta a alamin mulki shine alƙalamu. Shikenan. Shine ya zo a hadisi, awwal ma khalaqa Allah subhanahu alqalam. Fa qala uktub, qala ma aktub, qala aktub, uktub maqadir khalaiq ila yawm al-qiyamah. Fatara al-qalam yaktub maqadir khalaiq ila yawm al-qiyamah. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Kaman yaya farkon abin da ya halitta shine, ya ce me kai, me ne ce kai rubutu. Me zan rubuta? Ya ce ka rubuta duk abin da zai faruwa zuwa tashin alƙiyama. Sai ya rubuta. To alamul mulki kenan. Amma a alamul malakuti kuma kafin wannan alamin, to farkon abin da Allah ya halitta shine hasken Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda shine abin da daukacin ahlus sunna daga cikin sufaye da wasu ma daga ba sufaye ba suka tafi a kai, kuma da dalilai masu ƙarfi. Daga ciki akwai hadisi da ya zo daga cikin Musannafi Abdurrazzaq, muna da shi a cikin Aljuz'ul Mafqud. A Abdurrazaki ya samu hadisi, shi mai littafin, daga malaminsa Ma'amar. Ma'amar ya samu hadisi daga malaminsa Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir tabi'i ne, almajirin sahabbai ne. Ya samu hadisi daga wajen sahabi Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene farkon halitta? Sai ce awwal ma khalaqa Allah ya Jabir nur nabiyyik. Farkon abin da Allah ya halitta shine hasken annabinka. Wannan shine a alamin malakuti, shine alamin da ya riga wannan alam din, shine wato kafin Allah ya halicci kowa da komai, alamin da babu komai ba kowa sai Allah da mulkin Allah kawai. Allah ne kaɗai da mulkinsa. To halittar da ya fara yi shine halicci manzon Allah a wannan alam ɗin. To da ya zo kuma wannan alamin da aka samar da halittu, ita kuma farkon abin da aka halitta shine alƙalami. Kafin a halicci mala'iku, a halicci mutane, Adamu da kowa, sai aka halicci alƙalami. To shine wasu ke samun hargitsi su ce farkon abin da Allah ya halitta alƙalami ne. Gaskiya ne, amma a alamin mulki. Amma a alamin malakuti manzon Allah haskensa ne Allah ya fara halitta. Allah ya fara.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mutum ne yana azumi kuma yana tunanin abinci kuma ba a sha ruwa ba, ya hukuncin shi?
Yana tunanin abinci, yana tunanin abinci, sai ta zikiri. Na ai ba wanda ya hana shi tunanin abinci, yunwa ne, ba komai. Ai azumi dama kala kala ne, matsayinsa ne, ba komai. Ci gaba da zikiri har lokacin a sha ruwa, sai ya sha ruwa tare.
Allah ya gafarta malam, wani suna ne na Allah ake kira idan mutum yana neman buɗi?
A'a, suna da yawa. Wannan kuma ai asraru ne, ai ba lasifika ake faɗa ba ko.
Ai asrar ne duk ga sunayen Allah ne. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'i. Saboda sunayen Allah suna da yawa da ake kira don neman buɗi, suna nan da yawa. Su ne masu tajalliyatul kamal, akwai masu tajalliyatul jalaliyya, akwai masu tajalliyatul kamaliyya. To masu tajalliyatul kamaliyya su ma kala kala ne, amma su ne a cikin su ne ake kiran Allah don neman buɗi, don neman wato wani sassauci cikin lamari. Su rahmanu ne, su wasi'u ne, su almugni ne, su alwasi'u, su allatifu da sauran ire-iren su ne waɗanda suke tajalli a irin waɗannan abubuwa. Na'am.
Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, shin daga ina ne ya kamata a fara sahun sallah? Shin daga dama ne ko daga saitin liman?
Bayan liman ke fara cikawa. Yanzu tsawon masallacin nan da Allah na sai mutane su je kwara huɗu su tsaya a can su bar liman a nan. Kai da Allah, lokacin da yake karatu ya tsaya yana neman a tada shi, su ba ma su ji mai karantawa. Lokacin da alolansa take warwarewa yake ƙoƙarin ya jawo wani, sai ya jawo ya ji ba kowa, ya dinga dawo da baya su ba kowa. A'a, sahun farko bayan liman ake fara tsayawa, ko da mutum biyu ne ko uku. Idan sahu ya cika kuma daga nan, to sai a faro daga dama sahu na biyu. Shikenan, ina jin magana ta amsu. Yawa, bayan liman ke fara tsayawa a sahun farko. In ta cika sahun farko, to sai a ɗauko daga dama kuma sahu na biyu, duka sauran saffan ana ɗauko su. Amma kuskure ne inda muke haɗa masallacin nan ina gani da yawa in dinga gyarawa, wai sai in ce sai ga wasu sun kawo sahu ta can, wasu sun kawo ta nan, wai kowa akwai inda ya dage shi ne zai sallah, ya dage wajen sallar shi, shi ba zai tashi ba, ko sahu bai kawo ba ya ci mishi. Eh, ko sahu bai kawo ba shi dai dole. A da Allah mu rinka cika sahu, shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya saka da alheri. Malam, mutum ne ya biyo bashi, wanda ya biyo ba a san danginsa ba kuma sai ya rasu. Ya za a yi?
Idan da baitul mali zamanin shi ne sai a kai, idan babu sai a yi, sai bashi ake biya ko a dukiyarsa ne a nuna, sai a yi sadaka da ita da nufin Allah madaukakin sarki ya kai ladan gare shi, inda an rasa magadansa. Alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadan mu baki da Allah ya sanya mu cikin intattun bayansa a wannan wata. Allah ya gafarta mu magabatan mu da iyayen mu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri. Fitinan da al'umman duniya na kafirai suke shirin mu musulmai, Allah ya mai da sharri a gare su. Allah ya kiyaye ƙasan Iran, Allah ya kiyaye sauran duk ƙasashen musulmi, Allah ya kiyaye mana Najeriya mu. Fitintunan da suka kunno mana sharri ta cikin gida Najeriya da ta wajen Najeriya suke ta shirya mu musulmi sharri, wallahi suna nan, fitintunan suna da yawa, wasu an sani, wasu ma ba a sani ba, wasu an fito da shi media, wasu sai ke mutane suka sani. To Allah madaukakin sarki ya kauda mana da wannan fitina. Allah ya iya mana, Allah ya shiga mana faɗan, Allah ya shiga mana faɗan, ya tare mana faɗan. Kada Allah ya bar mu da iyawanmu, Allah ya rogaza shirinsu, Allah ya tabbatar wa al'ummar musulmi da nasara. Wannan rauni da muke ciki, Allah ya karfafe mu. Wannan takura da muke ciki, Allah ya warware mana. Allah ya fitar ba kowa bukatunsa na alkhairi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.